Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau. Barkanmu da saduwa a wannan shirin namu na Arewa Vibes. Sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da co-host nawa.
Sunana Aisha Abdulhamid. Welcome to Arewa Vibes.
To, a Arewa Vibes muna da sashe uku. Sashe na farko shine Arewa Gist Radar, inda muke kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Sashe na biyu shine Sound Waves, inda muke kawo muku waƙoƙin arewa da mawaƙan. Sashe na uku shine Fan Zone. Aisha?
Inda muka fi kauɗi ba? Mu ji, mu karar, mu kuma musu bayani akan wanda suka fahimta da wanda ba su fahimta ba.
Kuma suna iya turo mana saƙo akan Fan Zone.
Saboda saƙonsu shine mahimmanci, shine za mu iya carrying along akan Arewa Vibes.
To, kar ku je ko ina, za mu dawo muku da cikakken labarin nan ba da daɗewa ba, insha Allah. A'a, Aisha, an ciyo kwalliya yau, na ga ke yau kaman ko ke za ki yi aure ne?
Ana sa ido naka don ma na manta da signature glasses na Minista Hannatu.
Hannatu. To, ai, amma gaskiya ne ina son gilashin nan fa.
A dai bar wa zancen, mu koma abin da ya kawo mu.
Maraba akan Gist Radar. Yanzu muna son mu yi labarin akan Abuja Vibes, Abuja Cars, auren da an kai. Ke ya kamata ki faɗe shi ma.
A'a, ni daga pre-wedding photos ɗin ma za mu fara. Saboda kowane outfit, kowane mota. Kaga sun sa baki, sun ɗauka hoto da Ferrari baki, haka aka ta yi, aka ta yi, aka rikita mu. Yanzu da mu da yan talakawa mun shiga uku.
Akwai wanda ma an kai voice over, an ɗauki male voice over, female voice over a nan pre-wedding. Kin ga akwai Ferrari, Lamborghini iri-iri, amma mutane ba su ma san yarinyan ba fa.
Ni ko Abuja Cars ɗin ma ban san shi ba sai da ake zancen aurensa. Sannan nake na ce, "Oh, ashe akwai Abuja Car."
Ah, no, ni Ni na san Abuja Car. Abuja Car is a big boy, ai.
Ni sarkin mota na sani gaskiya.
Sadiq Saminu Hawa. Big boy ai.
To Allah dai ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zuri'a masu albarka.
Mutum da ke supplying su Burna Boy motoci. Ke ma gan auren nan?
Ko dai maka supply ne kai ma?
A to ni to ina laifi ko ni an ce miki ban son Bentley yanzu.
Oho.
In kin ka gani cikin Bentley ba za ki gane ni kuwa.
A'a dai siya amma za ka yi ba kyauta ba.
Amma yanzu in kin ka ga auren, one notable abun da ya faru da ba ma taɓa gani ba.
Faɗa min in ji.
Har cikin reception an ka turo motoci.
Tell me some.
Ba wai cikin ma an kai car park ba fa, cikin reception an ka tuƙo mota.
In ji wani mutum ya ce an buga capacity.
Iyakan capacity wallahi. Ke ni ce miki mutane da suke nan daga su duk, in fact sai dai wanda bai san influencer job ba a bayanan ran nan. Ke ga daga MC.
Ka san Allah?
Eh.
Ni auren social media baya freaking nina, but I was so interested in that wedding. I took my time na ta following up akan Instagram.
Kuma ke san matar, she's actually well read fa. She's a pharmacist.
Na haka na ji.
Ba ki san ta ba?
Ba san ta ba.
Ku ba
Da muna zuwa siyan ƙwaya maybe a inda take.
Amma to ke san Amma to ke san yanzu wannan auren ya zai fidda su ƙwarai da gaske.
Maybe za mu san ta. Kuma zai kawo musu kasuwanci mai mahimmanci, kuma zai kawo musu fame.
Ba wani irin kasuwanci. Ai dan shugaban kasa.
A ka manta kasuwanci ai baya karewa.
Seyi Tinubu fa bestin shi ne fa.
It doesn't matter. Seyi Tinubu, Tinubu ya haife shi?
A'a to baki ji abin da yace "Bestie, bestie, give me one car now."
A bar kaza a gashin ta.
Imagine the son of the president ya ce ma Abuja Cars.
A bar kaza a gashin ta.
Dash me one
I'm just telling you now.
No, amma duk da haka na ai ke san gayan gaskiya yana da
Regardless, Allah dai ba su zaman lafiya.
Amin, amin.
Auren gaskiya ya tada hankalin mutane, amma ba auren muke so ya albarka ba, ba bikin ba, auren muke so ya albarka.
Eh, amma gaskiya ni ina son yadda sun ka ba arewa levels. Ke san yanzu ko Lagos
Ka san cewa fa suka yi wai Abuja sun yi nasu, saura Lagos.
Lagos.
To a kaina za a buga capacity.
To na ji, to ke mi za a kawo katafila za a shigo ciki.
Ka
Tun da dai mun ga Ferrari, mun ga Lamborghini, mun ga Bentley, to ke mi za a kawo?
Shi zan kawo.
Caterpillar ko truck?
Amma ni abin da ya kashe min kai shine duk wannan abubuwan da suka yi, wai a ce wai miliyan 7 aka yi buɗan kai da shi abokanai.
7 million ko? To kilan wannan ke san kilan is the tight of the real amount. Kilan in an ka haɗa duka kilan zai kai kamar
Kai ka daina saya musu don Allah, ba su da shi.
Kilan 70 million ko kuma 700 million, ke gane, amma to for 7 million haba.
Ah, sun kwafsa. Ko da ba mu ga zeros ɗin bane da kyau.
No, To Na me?
7 million wallahi sun kwafsa.
7 million ba zai ma
In ji Bahaushe ya ce aikin banza sawa kaza lalle.
Gaskiya kan ba.
That's it.
To, yanzu ko sai mu shiga na Ali Nuhu.
Ah, Ali Nuhu, Ali Nuhu mutum ne.
Mutum ne kam.
Ali Nuhu namiji ne kuma gwarzo ne.
Gwarzo.
Yeah, mutum ne wanda yana respecting aikinsa kuma yana respecting familinsa. Abin da yasa na ce haka, familin shi is very private. Sannan kuma bai imposing ‘ya'yansa su yi acting saboda yana acting ba. Ka gane muke nufi? Yauwa, sannan kuma abin da ya faɗa a social media, ya ce idan zai yi movie, sai ya bata script ta karanta, ta analyzing inda it's okay for her husband, mijinta ya acting wannan movie ɗin ko kuma ya acting on that script. Ka gane me ke nufi? So like I respect in shi ya ƙara ƙaruwa a wurina. To be sincere.
To ni gaskiya on the contrary fa. To that won't make you bring out your creativity.
Can you repeat that?
Ke gane, as an actor. Don what you are acting doesn't necessarily mean that who you are. Ke gane? In kamar don matar.
Wait, wait, wait a minute, wait a minute. Ka ce it will not bring out the creativity of him being an actor?
Eh mana.
And he has been one of the best actor and he's on the top radar regardless.
To, na arewa ba?
Na arewa har da na turancin ma.
Eh, abin da kenan, no, abin da nake nufi kenan from this abin da ya faɗi yanzu, it means he might have, if what he said is true, he might have turned down so many scripts that his creativity will have been felt.
Amma
Ke gane ko?
Amma Amma wannan bai sa ya zama talaka ba.
Eh to, ba daga talakanci ba, daga talauci ba ne ai.
Exactly, sannan idan, let me tell you. Idan zaka duba, ba wai acting ke ba su kuɗi ba.
To ke san don ke mace ta, to kina dai okay, so my husband should bring anything he wants to do and take my own opinion before he will do it.
A'a, ka tsaya ka ji. It's not about that. You're reading the narrative wrong.
To.
It's not about taking his wife's opinion.
To me?
It's about prioritizing her first.
To Ni I'm an actor.
Ah.
Kuma in an ka bani any movie roles, what I look is how much are they paying for this role?
That's your choice. Kaga yanzu muna Ka tsaya ka ji, ka tsaya ka ji. Kaga mu muna airing opinion ne fa.
It's not my wife's opinion
Mu fa muna discussing, mu fa muna discussing opinion. Da ni da kai daban fa muke.
Eh mana, kuma mutanen da za su aiko comment a comment section wannan Arewa Vibes.
Yanda za ka yi abunka daban. Zamantakewan aurenka daban, zamantakewan aure na daban. Kaga Sani Danja da Mansura Isa, ba mu san me ya raba su ba. Amma kuma sun yi zamantakewa mai kyau. Ya aure ta tana actress, yana actor, amma da ya aure ta ba ta daina ba?
Ta daina.
Exactly. So zamantakewan aure daban-daban ne.
Eh, na sani, amma dai ni kam.
Kuma kar ka manta fa, matar Ali Nuhu fa ita ta gan shi ta ce tana son shi.
Ko?
Koko.
To ni ban san sashen nan ba. Ban san ita ta na san namiji ka ganin mace.
Ita ta gan shi ta ce tana so.
Kuma shi ya yadda.
Eh to.
To, amma ni kam
Let's a bashi ka bashi a cikin ka.
Kuɗin da za a biya ni.
Dan uwana, aka ce ciki ba yi shi dan abinci kadai ba.
To don me kuma an kai ciki?
Haɗiye shi sauran.
In haɗe ko?
Just swallow it.
To ba laifi.
Yawwa.
So mutane, kun ji abin da an ka faɗi. Komai da kun ka gani a wannan shirin, ku turo muna saƙo a fanzone, za mu ɗan karanta abubuwan da kun ka turo muna.
Kuma za mu tattauna muku, za mu muku bayani, sannan kuma wannan shafin ba wai mun yi shi ba ne don a yi zagi ko na abu.
To da wannan muka zo ƙarshen wannan sashen na Arewa Gist Radar. Kar ku je ko ina, za mu dawo da Arewa Sound Waves.
Insha Allah.
Insha Allah. Barkanmu da zuwa akan sashen Sound Waves. Aisha, wani mawaƙi an ka kawo mana?
Wannan irin sunan da ka kira ni ina sai ka ce mijina.
To ke aure ne?
Anyway, Sound Waves, Sound Waves. An yi waƙoƙi masu yawa a arewacin Najeriya gaskiya, amma akwai wa'anda suke da ma'ana, wa'anda kuma kai ina shiri na saurari wasu and it was on repeat. Because sun yi making sense. Kamar na Fati Nijar da Sarkin Waka, Naziru Sarkin Waka.
Ya ke ma kin ka kiri suna biyu, sarki da sarauniyar waƙa, ai an gama aiki kenan.
Exactly, ka gane abun, because ka san me ya amazing ɗina, ya bani mamaki. Fati Nijar ta waƙa soyayya ba zai bani mamaki ba, amma Naziru Sarkin Waƙa ya yi waƙar soyayya, na yi mamaki. Because he doesn't look like a lover boy, but yeah, the lyrics, everything, it's top notch.
Ba kina burge ni ba?
Sai kuma-
Amma ke san kina burge ni, bi wannan da muke, ke ma kina burge ni ba.
Za ka ji da shi. Sai kuma wannan da ake kiran shi ne DNGX, gaskiya ban san shi ba.
Shi wanda ya ce Chance.
One Chance ne ko wani Chance?
No, Chance.
Chance, yeah.
Eh, ke san shi
Shi TikTok ne ya sa na san shi. Because almost duka matan TikTok are vibing to that song, and I took my time na saurara, na kwantar da hankali na saurara. Abin da ya burge ni a ciki, ya haɗa Turanci da Hausa a wuri ɗaya. Ka gani, ya make it easy for everybody to understand his song.
non Hausa speakers ba.
Ka gane muke nufi?
Na gane.
So idan yi wakan a wani lyric zai yi Turanci, sai ya fassara shi kuma a Hausa.
A Hausa.
So I was really impressed. I think those are the two songs na Arewa yanzu da I like. Sai kuma Boys Kido is still on number one radar har yanzu. Na Gimbiyar Hausa.
Wannan shine Boys Kido. Gimbiyar Hausa, okay. To shi Boys Kido nan da kin ka faɗi daga Gimbiyar Hausa, wani waƙa ya sake yi?
Gaskiya I didn't bother checking.
A'a, no.
Because I'm still in love with Gimbiyar Hausa.
To ki dan ba ki dan yi mana waƙan Gimbiyar Hausa mu ji.
So, Sa'annan kuma
A ke a kaki rufe.
Tsaya mana, Ni fa ba na son tsokana.
Ka aje. To.
Sa'annan kuma ko a TikTok, I think if it's not number one, it should be number three.
Shi Gimbiyar Hausa ba?
Gimbiyar Hausa, yeah.
To.
Because the moment ka sa zancen Hausa ko Gimbiya zai fito. Ka san da Ali Jita ya wakan Gimbiya.
Gimbiyar,
To yanzu Ali Jita, if you type Gimbiya, is Boys Kido that come out before Ali Jita. So That's to show he's still doing a good job.
Ali Jita.
Trust me.
Okay, to ke mana waƙar. Kenan ke ba fan na Boys Kido ba kenan ko?
Ya ne?
Dan yi mana.
I was born nake ganin mata.
Get out.
Ashe ke so kun ji mawaƙan da an ka kawo yau. Boys Kido da shi DJNX.
DJNX.
Sai ya yi Chance.
Sai kuma manyanmu.
Sai kuma Manyanmu, sarauniyar waƙa da sarkin waƙa.
Nazir Sarkin waƙa, that's Fati Niger.
Kenan Fati Niger.
Yeah.
So kar ku je ko ina fa. Yanzu za mu shiga sashen naku inda mun ka ce faɗi naka. Yanzu sashen da za mu shiga, kuna da daman turo mana saƙo. Wannan ku kuke da daman ku turo mana saƙo.
A kowane platform namu na ina social media, kamar yadda muka faɗa, a TikTok, Facebook, Instagram and YouTube.
YouTube. Da YouTube, eh. So kuna iya ku turo mana saƙo, kuma nan ba da daɗewa ba, kilan wani makon za ku iya kiro mu, ku bugo mana kira. So inda muke yanzu za mu ji yadda kun ka ga mun kai a wannan makon, ko kuma akwai wani labarin da kun ka ji.
Za mu saurare ku, za mu muku bayani, kuma za ku gamsu insha Allah.
Insha Allah. To maraba akan sashenmu na Fan Zone. Nan mun faɗa muku kuna da daman turo mana saƙo akan social media handle namu a Arewa Vibes.
Sannan kuma wannan saƙon da za ku turo shine zai navigating akan wannan show namu. Za mu iya fahimtar da ku, za mu iya baku bayani, sannan kuma idan ta kai ta kama za mu karanta saƙonninku, za ku ji, za ku saurare mu, kuma za mu muku bayani akan show ɗin to avoid issues that touches the heart.
To a wannan makon mun yi magana akan Abuja Cars. Na san kuna in kuna nan sanda mun ka fara, kun gan auren da an kai a Abuja, ai a duk Najeriya babu irinsu. So ku dan tura muna sako ya kun ka ga auren. Kuma na biyu mun yi magana batun Ali Nuhu, inda aka ce kafin ya karɓi aiki ya fi son ya ba matar.
Ba wai aka ce ba ne. Ya ce ne da bakin shi ya faɗa.
Shi ya ce.
Saboda interview aka yi masa kuma ya faɗa. Ya ce akwai wasu script ɗin da idan zai yi acting, in ya karanta ya ga cewa akwai intimacy a cikin wannan script ko movie ɗin da za a acting, dole sai ya ba matar shi ta karanta. Idan wannan intimacy part is okay for her, ta gamsu da shi, za ta bar shi yayi. Idan is not okay, za ta ce mishi bata yadda ba, kuma zai abiding by it. Just for the peace to reign.
To da kyau hakan.
Kuma mun ka je sashen na Sound Waves inda muka kawo muku mawaƙa. Me sunansu kuma?
Kai ya kake ma haka da kai kuma ka manta sunan?
To ke ka kawo mana mawaƙan ai.
To akwai Fati Nijar featuring Sarkin Waka wanda suka yi, sorry, da manta sunan waƙa.
To. Kina burge ni.
Kina burge ni.
Haba.
Kaga
Ke san duk abin da ke dakata.
a ce manyan mutane biyu su yi waƙa kuma a ce "Kina burge ni", it means a lot.
Dakata mana. Ke san don abin da ban mantuwa da trackin nan, sunan trackin nan?
Me?
Don "Kina burge ni" wallahi. Gaskiya kina burge ni fa Aisha, gaskiya fa.
Sannan kuma muna wa DGNX, if I'm not wrong. Shi ma ya yi waƙa Chance.
Chance.
Ya burge ni in the sense where ya haɗa Turanci da Hausa, because gaskiya in the north yanzu mun ɗan ci gaba through our exposure, and then the southern and eastern parts, they are a bit interested a waƙoƙinmu na Hausawa tunda aka yi Ka Kashe Ka Kashe, you know.
Ka Kashe, samu kuɗin Ka Kashe.
So he really tried. I'm really amazed. I'm impressed, sorry. Sai kuma wani waƙa ne ma?
Na uku.
Shi kuma Boys Kido, I would not stop talking about it because kun ga wannan shirin nawa, these three people or three, yeah, three musicians, three to four musicians I mentioned, I played their song on repeat har na gama shiri, and I'm really impressed by their lyrics.
Boys Kido.
Waƙoƙin su is
Aisha dai da Turanci. I'm really impressed by their lyrics.
Kai ka sani. Whatever.
To, mutane, kun dai ji, don Allah kar ku mance, ku turo mana saƙonku. Comment naku
is very important. Yana da babban muhimmanci a gare mu gaskiya.
a gare mu, don zai taimaka muna. Kuma ka manta fa, the founder of Sokoto Blog mai suna Abdulaziz Aliyu.
Shi ma zai shige can ciki. In ji Hamisu Breaker.
Eh, kun san mun ce muku an yi auren Abuja Cars. To yanzu Sokoto Blogger shi ma zai yi nashi Sokoto Blog.
Tunda abun competition ne ba?
No, ke ba competition ba. Ba competition ba.
Competition ne. Eh, sai magana.
Kowa zai yi aure.
Za ka ji ai.
Ke san to it's sunna ai.
Regardless, auren shi an ce wannan sati mai zuwa ne.
Mai zuwa, eh.
Insha Allahu, we're looking out for it. Mu za mu sa ido, mu sa kunni, tunda aikin mu na gulma ne.
Eh, no, ke aikin mu ba na gulma. Aikin mu na kawo muku abin da ke faruwa ne.
Aikin mu na gulma ne. Mu ji mu faɗa ba. To ai gulma ke ai.
To with this platform, we are wishing him a happy married life from all everybody, cast crew of Arewa Vibes. We wish you all the best. Kuma kun san ni na fi son Hausa. Kila ita Aisha za ta faɗa mana shi da Turanci.
Bayan ka faɗa da Turancin?
A to ke ki sake faɗi mana, ya fi daɗi a bakin ki.
Anyways, We wish them a happy married life, and we are hoping to talk about them in the next episode by God's grace.
Insha Allah. To, da wannan mun ka zo ƙarshen shirin na yau na Arewa Vibes. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Kafin lokacin muna cewa ku huta lafiya. To ni na ɗan yi turancin da ni ji. Bari barista Aisha ta
A'a, dai kar a yi da ni. Kar a yi.
Ta yi mana.
Anyways, Sokoto bloggers, we wish you a happy married life in advance. Tunda mun ji labarin you guys are getting married, or mu ce za ka shiga can ciki by next week, insha Allah.
Mako mai zuwa a wannan shirin na Arewa Vibes za mu kawo muku labarin aurensu insha Allah.
Saboda za mu sa ido, za mu kasa kunni, would love to listen to it.
To, da wannan mun ka zo ƙarshen shirin na yau na Arewa Vibes, kuma muna cewa ku huta lafiya.
Daga arewa muka tashi muna ɗaukaka. Kowace rana, kowace dare muna haskakawa. Labarai masu zafi, streets na magana. Celebrities, trending gist, duk yana nan. Kano, Kaduna, Sokoto, Zaria, Arewa duka one love, one area. Matasa na tashi, talents na fitowa. Arewa Vibes mu nuna duniya. Arewa Vibes mu dey here. Gist, music, rayuwa duk daga arewa da ƙauna da wuta. Arewa Vibes mu ɗaukaka. Arewa Vibes, turn it up, turn it up. Kowace labari never stop, never stop. Wannan shining da arewa ke rayuwa. Arewa Vibes, feel the vibe. Sound waves na buga jiki da miyau. Mawaƙa ɗan arewa na haskawa ko. Hit songs a reda trending kowace rana. Arewa talent ba zai taɓa gaba. An zo na buɗe mu.
Muryarka tana da muhimmanci. Raba ra'ayinka, muna saurare don gaskiya. Kowa ya zo, everybody's welcome here. Arewa Vibes, this is our frontier. This music rayuwa duk daga arewa da ƙauna da wuta. Arewa Vibes, mu ɗaukaka. Arewa Vibes, turn it up, turn it up. Kowace labari never stop, never stop. Wannan shining da arewa ke rayuwa. Arewa Vibes, feel the vibe. Arewa ta tashi, ba za mu koma ba. Gisra da duk labari mun kama. Fine zone na sika, it's your turn. Daga gabas, yamma, arewa, kudu, mu duka tare. One vibe, one groove, ba za mu tsaya ba. We move, we shine. Arewa Vibes all the time. Arewa Vibes, mu dai. This music rayuwa duk daga arewa da ƙauna da wuta. Arewa Vibes, mu ɗaukaka. Arewa Vibes, turn it up, turn it up. Kowace labari never stop, never stop. Wannan shining da